نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'annan ayoyi, Allah ya ce wa sayujannabu al-atqa, al-atqa ala wazni af'al, ya ce zai nisanci wuta mafi jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wane ne wannan? Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake bayar da dukiyar shi yana neman tsalkaka ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce da kai ne Ubangiji ya faɗa fa, ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wanda yake da dukiyar da yake iya biyan Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu. Yayi wannan ne illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, gobe alkiyama yana so ya haɗu da huskar Ubangiji. Wane ne wannan bawan Allah? Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu. Shine ya ɗauki dukiyar shi ya ba Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwashe komi da ke gare shi. Ballantana kai wanda kana yin farfaganda, kana zagin sahabbai saboda ana baka dauɗa ta duniya, saboda ana baka manyan motoci, saboda ana baka daloli kana sa ga aljihu, saboda kana zuwa wata ƙasa ana taimaka ma, kana shiga jirgin sama, saboda kana ba ƙauye, yanzu zaka dawo kuma kana zagin waɗannan sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan talauci ne ma yawa, ka fito ka fara bara, ka ce jama'a su taimaka ma da abin da zaka ci da gidanka. Kada ka ce sai ka zagi sahabbai sannan zaka bi ɗan abinci da zagin sahabbai. Wannan abin kunya ne da ɗan wannan gida, wai a ji wai ɗan gidan Nasiru Kabara yana zagin sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah, in mai shiriwa ne, Allah ka shiryar da shi. In bai shiriwa, ya Rabbi, muna roƙonka ka anshi rayuwa tai a huta da zamanai duniya. Sayyidina Abubakar, wata rana Aisha radiyallahu anha, annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Sai aka je aka samu a wani majalisi ana magana, sai wani ya buɗe baki ya ce ni wallahi, wasu mutane suka ce mu Aisha radiyallahu anha mu ba uwanmu bace, ba uwan mu'mine bace, mu ba mu cikinsu. Mutane ransu ya ɓaci, aka je aka isko Aisha radiyallahu anha, ga abin da suwane da suwane suka ce, wane irin hukunci za a yi musu? Ta ce ku ƙyale su, ana ummul mu'minina lasu bi ummil kafirina, ni uwa ce ta muminai, ba uwa bace ta kafirai. Saboda duk wanda ke zagin matan annabi, wanda ko tsarin annabi ka sha, wuta ba za ta ƙona ka ba, ko miya annabi ka sha, wuta ba za ta ƙona ka ba, ko gashi annabi ka ci, wuta ba za ta ƙona ka ba, balle ka dibi wadda maniyinta ya haɗu da maniyin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce gobe alƙiyama ka ce e wuta ce, kuma ka ce mata wai karo mazinaciya. La haula wala quwwata illa billah. Wa'annan mutane su ne kuke ɗaukar dukiyarku kuna ƙara musu ƙarfi a wajen kasuwanci. Ka san mutum na zagin annabi kuma ka koma kana kasuwanci da shi. Ka san mutum na zagin sahabbai ka koma kana hulɗa da shi. Kana wallahi ni akwai wani bawan Allah da muka yi sakandiri tare da shi, mun shaƙu da shi sosai. Ban taɓa ba sanin ɗan shi'a ba ne. Makarantar da muka yi da shi ba a ma ko san ɗan shi'a ba ne. Wallahi mun ƙara makaranta, na ji labarin ɗan shi'a ne, tun daga lokacin nisa cikin blacklist. Don mi mutum zai koma yana zagin sahabbai, ni in koma in hulɗa da shi? Ai na zama malalaci, na koma tambaɗaɗɗe. Mutum ya zagi annabi, ya zagi sahabi, in koma ina hulɗa da shi? Ai wallahi babu lalacewar ta kai irin wannan abu. Mutum ya zagi sahabi, ka koma kuna dariya tare da shi, kuna zama majalisi guda tare da shi, ya nuna lalacewa ta cimma. Wata rana Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akhadhathu Quraishan fa dha yajba'uhu wa hadha yutaltiluhu. Yace wata rana na ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inji Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wa'annan ya ga Quraishawa, wa'annan su riƙi annabi, wannan ya dangwari annabi, wannan ya turi annabi. Ya ce wallahi a wannan lokaci, fa wallahi ma da namin na ahadun illa Abubakar, Babu wanda ya zo kusanmu ya to ya taimaki Annabi da taimakon Allah illa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yajba'u hadha wa yutaltilu hadha, ya turi wannan, ya dangwari wannan, sai da ya kai ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Sayyidina Abubakarin ya ce a taqatuluna rajulan, yanzu za ku kashe wani mutum, an ya kula rabbi Allah, saboda kawai ya ce Ubangiji ne shine Allah. Ya ce in ya ku kadiban, in ƙarya kuke, in ƙarya yake yi, fa alaihi kazibuhu, ku ƙyale shi, ƙarya shi tana gare shi. Ya ce wa in ya ku sadiqan, in gaskiya yake yi, wallahi yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, abin nan da yake nufi ya same ku, wallahi sai ya same ku. Malam ya ce summa rafa Aliyu burdatan kanat alaihi hatta ihdallat lihiyatahu. Sayyidi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da yake faɗin wannan magana, yana lulluɓe da bargo, ya ɗebe bargon da yake saye da shi, yana zubar da hawaye akan tunuwa da walakancin da aka wa sayyidina, aka wa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a wannan lokaci ‘yan uwan uwa na nan, ‘yan uwan uba na nan, amma babu wanda ya zo kusa Annabi illa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya ce a mu'minun min ali Fir'auna khairun am Abubakarin? Shin mu'minun min ali Fir'aun, wannan mumini na ali Fir'auna shine yafi alkhairi ko Sayyidina Abubakar? Fasakatal qaum, sai mutane suka yi shiru. Ali ibn Abi Talib ya ce ala tujibuni, ala tujibuni, ba za ku karɓa min ba, ba za ku karɓa min ba? Shin da mu'minun min ali Fir'aun da Sayyidina Abubakar wa yafi? Yace ba za ku karɓa min ba. Yace fa wallahi la sa'atun wahidatun min Abi Bakrin khairun min alfi sa'atin min mu'minin min ali Fir'auna. Yace sa'a ɗaya da aka yi da Sayyidina Abubakar ta fi sa'a 1000 da aka yi da mu'minin min ali Fir'auna. Yace saboda mu'minin min ali Fir'auna mutum ne wanda ya ɓoye imanin shi, amma Sayyidina Abubakar mutum ne wanda a alana imanahu, ya bayyana imanin shi. Sayyidina Abubakar shine wanda annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana kwance baya da lafiya lokacin da zai bar duniya, rashin lafiya ta ban kwana. Bilal ya yi kiran sallah, ya shiga ya gaya ma Annabi cewa lokacin sallah ya yi. Ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku yi umarni ga Abubakar Siddiq ya ba da sallah ga mutane. Suka sake cewa ya Rasulullah, ka san Sayyidina Abubakar in yana ba da sallah yana yawan zubar da hawaye. Ya ce murru Ababakarin falyusalli bin nas, ku sa Sayyidina Abubakar ya ba da sallah. Haka sai haka annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Lokacin da Annabi yana batun barin duniya, yana ban kwana da duniya, ya yi umarni da sahabba Annabi, duk wanda yake da ƙofa ta gida da take linkin da ƙofar gida Annabi ya kulle ta. Amma ya ce ta Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu kada a kulle ta. Lokacin da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, an zo ana tsaye ga gawa Annabi. Annabi yana kwance ya bar duniya, yana a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Umar ibn Khattab da ya zo aka ce mishi Annabi ya bar duniya, ya zara takobi, ya ce duk wanda ya sake cewa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, zai ɗebe mishi kai. Ana zaune a cikin wannan halin sai ga Sayyidina Abubakar ya zo. Da aka gaya mishi, suna mamaki, ya za a ce Annabi ya bar duniya? Ya karanta musu aya, yana faɗa musu cewa annabin Allah, annabi.
Ba za ka yi kawo ba. Wa ma Muhammadu, wa ma Muhammadu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Sayyidina Abubakar lokacin da ya karanta musu wannan aya, duk sahabbai suka ji kamar ba su taɓa jin aya ba sai da Sayyidina Abubakar ya karanta ta. Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu shine wanda ya zama sanadiyar musulunta Usman bin Affan radiyallahu anhu, ya zama sanadiyar shiriwa ta sayyidin ta Zubair ibn Awwam, ya zama sanadiyar shiriwa ta Talha. Wa'annan bayan Allah duk suna wa'anda 'yan aljanna ne tun a nan duniya. Allah subhanahu wata'ala, annabi ya yi musu alƙawali da aljanna, kuma duk sun shiryu ne ta sanadiyar Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wa ardahu suka karɓi addinin musulunci. Shi yasa mai Qasidatul Ha'iya ya ce wa qul khayra qawlin fis sahabati kullihim, ka faɗi alkhairi ga sahabbai ga baki ɗayansu. Qul fi'lu amrin ne mabni ala sukun li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa li khuluwihi min nun at-tawkid wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Qul anta khayra maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun mufradun wa huwa mudafun. Qul khayra qawlin, khayra wa huwa mudafun, qawlin mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun mufradun. Qul khayra qawlin li'anna al-mudaf ismun nusiba ila ismin ba'dahu fata'arrafa bisabab hadhihi an-nisbati aw takhassas aw takhaffaf. Yace wa qul khayra qawlin fi sahabati, ka faɗi alkhairi ga sahabbai, zancen alkhairi fi sahabati, fi harfu jarin mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. As-sahabati ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu jam'u taksir. Yace fi sahabati kullihim, gabaki ɗayansu. Yace wala taku ta'anan, kada ka zamanto mai suka, ta'ibu, kana aibata su, wa tajrahu, kana jarraha su. Yace faqad nataqal wahyul mubinu bi fadlihim. Wa fil Fathi ayun lis-sahabati tamdahu. A cikin Suratul Fath akwai ayoyi da yawa waɗanda suke magana akan, suke yabon sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina alarma? Malam, lokaci yayi. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wato na so mu kawo surorin da suke tamdahu fi Suratul Fathi, ku ji su da yawa. Allah ya gafarta muna. Muna godiya ga mutanen Saburi, musamman madugun gayyata Malam Abdulrashid Shu'aib, da shi da mahaifin shi Sheikh Shu'aib. Mune muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Muhammad Lawal Falala da Alhaji Nuruddin, mune muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka yi ɗawainiya da mu tun shigowa, tun kafin mu shigo har lokacin da muka shigo, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka ciyar da mu da abincin gidajenku, Allah ya ciyar da ku da abincin gidan aljanna. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, yayanku da ya bar duniya ba da jima ba, Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mishi rahama, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mishi da zuri'a shi. Ya Rabbi, muna roƙonka wa'annan bayan Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsu a ma'aikatansu. Ya Rabbi, ka kare su daga sharrin maƙiya da mahassada. Ya Rabbi, muna roƙonka duk waɗanda suka taimaka a wannan taron, musamman wanda yake jan mu da mota, Malam Musa da Sheikh Albani da sauransu, irin Malam Kamal da muka zo tare da shi daga Argungu.
Sauran mutane manyan malamanmu suna da yawa, sarkin wannan gari, kowa dai mune mai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah muna bara muna roƙonka, Allah ya ba mu zuri'a tayyiba. Allah ka yafe muna kurakuranmu, sai wata rana in Allah ya ƙara mayar da mu. Na yi magana da Malam Abdulrashid da kuma Malam Sheikh Shu'aib, in Allah ya yarda duk lokacin da mahaifina idan ya dawo daga Misra, duk lokacin da nije ya zai shigo Abuja kuma zai kwana, in Allah ya yarda zan yi magana da shi. Duk da mutanen diya-diya sun riga ku wajen 'yan tumatur, amma ana iya yin bypass. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda in ga ya halarci wannan.